Wani rabuwan da ake tsakanin kai da mace, kana tunanin cewa ta daina son ka, kai ne kake causing, kai ne damuwa. Saboda me? Ba ka ba ta space. Kullum kana addabanta. Ita mace tana son wanda yake ba ta space. Wani faɗan da ake yi, mace ta yi faɗa da kai ba don komai ba ne saboda ba ka ba ta space. Ita mace sai ta yi missing ɗinka za ta yi tunaninka. Sai mace tana tunaninka za ta so ka da yawa, soyayya zai zama 100%. Sai ta yi tunaninka za ta kira ka, sai ta yi tunaninka za ta yi maka magana a WhatsApp, sai ta yi tunaninka za ta so ka zo gunta hira. Idan mace ba ta tunaninka, ba ta son ka. Ta yaya za ka yi creating tunani? Dole sai kana ba ta space. Zaƙin soyayya shine mace tana son namiji wanda yake ba ta space. Mace duk duniya tana son mutumin da take tunanin shi saboda yana ba ta space. Ta yi missing ɗinka. Kalman nan cewa "na yi missing ɗinka" yana yi wa mata daɗi. Saboda me? Yawan faɗa da mace kana yawan damunta ne. Ta gaji da kai. Kun rabu da yarinya, kana tunanin cewa a'a, kai ne damuwa. Saboda me? Kana da gaggawa kuma kana yawan tura mata message. Kana yawan son jin muryarta. Kana kiranta kai awa ɗaya, haba. Ta dinga kallon ka kai mutumin da bai da aiki sai dai ya kira ta. Wanda bai damu da ita ba, ita kana tura mata kati ma tana kiran wani. Saboda me? Kai aikinka shine kana so ka ji muryarta all the times. Idan ba ka ji muryarta ba, hankalinka ba zai kwanta ba. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.